Sannan za ka fuskanci ƙalubale na kila ka so abu, kila ka ji abu ya faɗi ko kuma akasin haka nan da sauransu. To gaskiya ƙalubale, sannan mutane za su fuskanci ƙalubale ta mutane kala kala. Wasu su sayi bashi su ƙi baka kuɗi, wasu su sayi ta a'a. To in dai ka tsaya ka kwantar da hankalinka, to da yadda Ubangiji ta nan wurin nan sannu sannu zaka koyi darasi ga wannan kasuwancin da sauransu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa da ke zo muku daga tashar Amhar TV da ke YouTube channel, TikTok da kuma Facebook. Bashar Umar Tureta nake farin cikin kasancewa da ku. Atiku Naira Damboa matashi ne da ke shiyar Damboa, ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da ke jihar Sokoto. Ga tattaunawar su tare da Nuhu Abubakar Damboa.
To sunana Atiku Naira Damboa, mai sayar kekuna kasuwar Sokoto. Alhamdulillah, kasuwanci yana tahiya gaskiya, alhamdulillah, daidai ya kamata. Duba da ina sana'a gawai nan bakin Damboa, daidai opposite Army Barrack Sokoto. Sannan ina sana'a murahu haka, ina sai da kayan murahu da wayoyi. Sannan kuma ya sana'o'in gaskiya alhamdulillah dai ba wai wuri guda aka tsaya ba. Saboda ka bayan wannan kuma ina sai da kekuna cikin kasuwar Sokoto, kuma sana'ar dabbobi ma haka ban bari ba. To gaskiya alhamdulillah sana'o'i suna taya daidai ya kamata. To inda rayuwa ta kamata koma yanzu nan halin da ake ciki, in baka raba kowa haki ba, to ko kai da kanka zaka yi ma kanka karatun ta natsu. Duba da cewa ka mai da hankali ka gano cewa inda duniya ta mayar mu hankali. Saboda in baka bi dayo ka zauna baka da ba kowa kake ba, ko cikin gidanku sai ka bambanci kala kala. Amma yau in kana da, wallahi dole ba a yi sai da kai. To saboda haka gaskiya sana'a abu ta mai muhimmanci sosai. Sannan na ga alfanun sana'a sosai ciki gaskiya alhamdulillah, na ga amfanin ta wallahi har ma yadda ya wuce misali da sauransu, kuma na ga rashin amfanin ta. Saboda kira na kuma ga 'yan uwa da abokai da matasa 'yan uwana, ku tashi su nemi na kansu, duba da cewa rayuwa yau sai kana da aka yi da kai wallahi. To saboda haka Ubangiji Allah ka taimaka shi mana jagora, kuma don albarkacin Nabi rahmati. Gaskiya kasuwanci alhamdulillah, gaskiya nasarori alhamdulillah rabbil alamin. Duba da nasarori kan na same su, don yau ko in hidda kuɗi ɗayan abin sai ya kama ɗaya ka sai da kuɗin ka, ko shi abin jin daɗi na, sannan sutura, ƴan lalurorinka da sauransu, da irin ko ƴan ƙaraho ƙaryan hawa misali da sauransu, da waya, ko shi gaskiya alhamdulillah jin daɗi na aka sakace ka sai shi. Sannan alhamdulillah rabbil alamin cewa gaskiya ni ya min komai don cikin sana'a na fara aikin gida. Sannan gaskiya alhamdulillah, gaskiya aiki na ganin successfully, komai na ta daidai yadda ya kamata. To ƙalubale, gaskiya ana fuskantar ƙalubale ga sana'a. Na farko yana da kyau kasancewa in ka fara sana'a ba wannan lokacin zaka cewa zaka cimma nasarar ka ba gare ta ba. Ka ce alhali dole yadda kaga kila wani wanda kanta ya samu ci gaba, kai ma wannan lokacin zaka samu ci gaba ba. A'a, ita sana'a ba ta da wani hankuri ta kaso. In kai yi hankuri, to inda nagin gaba ta sha ruwa ta baya ma nan ta yiwu. Ƙalubale gaskiya zaka fuskanci ƙalubale dan dai sai ka fama da rashin ciniki kayan a san da kai. Ko bayan ka zama da rashin ciniki kayan a san da kai, to wannan kuma sai ka yi hankuri da cewa jama'a, sai ka yi hankuri da yanayin kasuwancin na tsakaninka da jama'a. Sannan za ka fuskanci ƙalubale na kila ka so abu, kila ka ji abu ya faɗi ko kuma akasin haka nan da sauransu. To gaskiya ƙalubale, sannan mutane za su fuskanci ƙalubale ta mutane kala kala. Wasu su sayi bashi su ƙi baka kuɗi, wasu su sayi ta a'a. To in dai ka tsaya ka kwantar da hankalinka, to da yadda Ubangiji ta nan wurin nan sannu sannu zaka koyi darasi ga wannan kasuwancin da sauransu. Akwai wanda zaka so baka sayar da abin yake ba na farko ka faɗi. To kaga misalin Allah so in kai hankuri da ƙarya, to wannan so da zaka yi ta biyu ka koyi darasi da wannan, babu yadda za a kaso abu ta yadda zaka haɗuwa misali. Eh, ina da lambar waya, sannan ina using da social media haka, Facebook haka da WhatsApp da sauransu. Lalle ta inda za a same ni, za a same ni ta shahina na Facebook Atiku Naira Damboa, ko kuma ta lambar waya ta kira 08107079142, ko kuma ta lamba ta WhatsApp 08133016977. Duba da cewa zaka ga ɗaruruwan ko in ce dubaben mutane waɗanda suka yi karatu, amma kaga suna zaune ba su samu wani aiki na gwamnati ba. Duk da karatu na da nashi amfani sosai, don da rashin yi ne gara yi ne. To kira na ga matasa da ma waɗanda ba matasa, mutane misali ƴan uwana, kira na gare su gaskiya shawara ta ita ce, ko da kana aikin gwamnati ka rinka haɗa da kasuwanci. Don ga kasuwanci lokaci guda zaka yi, to Allah ya baka wasu ƴan kuɗaɗe waɗanda ya zama baka ma yi tsammanin ka same su ba. Kaga zaka gudanar da su, kai wasu abubuwa na rayuwarka cikin jin daɗi da sauransu. Kaga especially shi kuma albashi na nashi amfani gaskiya. In an kai ma shi especially wasu abubuwa da aka sai irin ƙarshen wata da sauransu duk kana yin su. Amma dai shi gaskiya ko da kana aikin albashi, to ka haɗa da kasuwanci. Saboda kasuwanci wala boyin sirri gare shi. Wala in ka fara kasuwanci, duk wanda san daɗin kasuwanci, in aikin da aka bashi duk wata 100,000 kaza na, gaskiya bai iya barin kasuwanci. Bisa ga tsakani da Allah, ita magana sassaci kowa na son ta a rayuwa. Sauƙi kowa na so ne. Duba da cewa wallahi wagga tsadar da aka gani, ko mu da ƴan kasuwa misali ba son ta muka ba. Saboda tsada wala tana cin riba. Sai ka ga wata rankan tsada abu kaso shi, wallahi wata ma kuɗin ka ma da ke za ka samu su. To illa dai kawai sana'a an ce don ko babu arziki tana na kwarkana. Amma gaskiya tsada ba son muna ba wallahi gaskiya.
Kuma kirana ga gwamnati da ma sauran su ma 'yan kasuwa waɗanda muka kasuwanci da su, mu ji tsoron Allah, mu san Allah gudana da sauransu. Sannan ko da ka so abu kan arha ka ji ya ƙara kuɗi, to bai kamata a ce ka mai da wannan naka waye kai mai jam'in gaba da kuɗi ƙari ba. A'a, ka ji tsoron Allah, ka bari har wannan mai tsadan nan ya ƙare. Sannan shi ma wannan mai tsadan nan gakka ji kila kai ka so shi misali kan kuɗi kin misali a ce kila 500, ka je wani ana sai 800 misali saboda ƙari ne. A'a, to ai hankuri shi sai 600 cikin sassacin nan kafin ka ƙara koma ɗaukar wani misali. Hausawa na cewa dai duka mauda bai tashi bai hana ka tashi da tsawonka. Gakka ga kai babba hake wakila wani wanda Allah ya ba wannan abin kila babba na ko shi ƙaramin na yi ƙasa yake gare ka misali, ka ga cewa kila wai in ka tsaya inda yake da sauransu, a'a kila walakanci zai ma ko kuma a'a, eh hankuri, ka yi hankuri, ka zauna ta karkashi ne, ka nuna mai kai kasuwanci yana burge ka, amma kuma kana son don Allah ka zan yaro ne, ko ga ka sa girman kai, ka yi hankuri inda yake. In Allah ya taimaka misali ya zauna ka zan yaro ne, kana kuma ga ka duba abin da zai baka, wai ka danna kila can ka saba samun naira 3,000, amma kila ka to ka gane ya baka 300 misali ko 200 haka. A'a, yi hankuri, in ka tsaya ka yi hankuri ka fahimci wannan kasuwanci yadda ya ka taya, to zaka ga cewa kai daga samun 300 wata rana sannu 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 sannu, in Allah so sai ka kai ga samun kila da 10,000. To saboda haka hankuri komai ka so, insha Allah duk kai hankuri ga yanayin kasuwanci, to wallahi Mallam Nuhu in mai tabbatar ma cewa wallahi zaka ji daɗi. Don wani karan kana zan in dan nace zan baka labari ni yadda na fuskanci kasuwanci na koyi, wallahi zaka yi mamaki cewa kila na dan saba da samun wasu kuɗaɗe masu ɗan yawa, kila na koma wani wuri koyon wani kasuwanci ina an samun kila 100 ƴan ƙananan kuɗaɗe masu taka karya sun karya ba misali. Yanzu ina ce dan baka ƙaramin takadiri kaɗan, zan dan baka labari cewa akwai lokacin da gwargwado na san daɗin in yi in samu 5,000 ko 7,000 haka, amma mi da ina ita wannan sana'a ta goya misali, especially ina so in koyi ta ga gidana, wallahi da girman gano amma 300 ya ka bani, watar ma 200, watar ma bai bani kuɗi. Amma cikin ya Ubangiji da Allah ya sani te ni kalle da takataya, ni kalle da takataya sana'a, ni tsaya na iya, sai ga ya katankance ni da ka ɗauka kila sai na kai mai sai san mai buhu in kai mu wangana an su kuɗi na sauransu, sai an kala kala yo ni da ka ɗauka kwara buhu kwara biyu uku huɗu har zuwa 10, yau ga ni da kaina ka ɗauko mota buhu kwara 170. Ka ko ga alhamdulillah hankurin da ni na ci nasara hankuri misali.
Atiku Naira kenan, matashi mai neman nakansa da ke shiyar Dambuwa, ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da ke jihar Sokoto. A madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya tattauna tare da shi, kada ku manta ku kasance da tashar Amhar TV a koda yaushe. Farin cikin ku shine namu. Bashar Umar Tureta nake muku fatan alkhairi.